Ƙarshen dai rantsa-rantsan nan duk da ya jero, akan me yayi su? Akan me? Kazabtum wa baitillahi natruku makkatan wa nadanu illa amrukum fi balabili. Kazabtum wa baitillahi nubzi Muhammadan walamma nuda'in hawlahu wa nunadili wa nuslimahu hatta nusarra'a hawlahu wa nuzhala an abna'ina wal halaili. Kun ji rantsa-rantsan nan duk da ya jero, na rantsuwa da ubangijin kaza, ubangijin kaza, ubangijin kaza, ubangijin kaza, ubangijin, duk rantsa-rantsan nan da Abu Talib radiyallahu anhu yayi, akan me yayi? Yace kazabtum, kafiran Maka ƙarya kuke. Nabzi ko nubzi Muhammadan, mu danka muku Muhammadu. Walamma nuda'in haulahu, ba mi soke keniya da ku ba da masu wani nadili, ba mi harbin kibau ba mu da ku. Wa nuslima wa ta nusarra haulahu, mu ba ku shi girma da arziki ku kashe, ba ku kwantar da gawakin mu ba daura da shi, ba ku raba mu da 'ya'yanmu da matanmu ba. Kazabtum, ƙarya kuke. A sadda yake wannan magana, Abubakar bai isa yi ta ba. Inda ya isa yi ta da ba a hijira ba, sai ya fito ya ci gaba da yi da ba shi. Umar bai isa yi ta ba. Sadda ba Abu Talib sai gudu ya. Duk wanda a yau ake nuna su ne farko, a ranar suna nan, da ya bar duniya sai barin Maka suka yi. Inda sun isa ba za a batta ba. Wallahi duk gefi su gun Allah. Da rantsuwa nake ga muku, in ka cire Annabi ba kamar Abu Talib. Dan shine wanda sanda ya faɗi sai gudu a musulunci. In Abu Talib ya shiga aljanna ba, ba ta da amfani. Mutumin da yawa addini bauta irin wannan, faɗuwarsa shi kadai ta fasa garyar sahabbai dukansu, sai guduwa kowa yayi, amma Allah bai samu inda zai makala shi aljanna ba. Kowanne kare da doki ya shiga ban da shi. Ku ji tsoron Allah. Hujja ta ilimi tana tafi. Wannan a tarihance nake baku. Ga Abu Talib daga bakin Abu Talib, marja'i 21. Wanda ba su karatu ba su daina kankan ba, tafi su karatu su san me altafai. Daina kankan ba. Karatu ba kankan ba ba ne, bahasi ne tukuru. In ba kai ba kakka tsoma baki, sai ka ci dukan tsiya. Ga Abu Talib a bakinsa, ya kuma kai ƙara gun Allah, wanda duk ya riskar da shi da wani addini ba wannan da ya faɗa ba. Ya ce a'udhu bi rabbin nasi minhu, ina neman tsarin Allah da shi, ma'ana ina kai ƙararsa gun Allah. Ka jira shari'ar ka in baka tuba ba. Abu Talib ya ƙarar ka gun Allah, me hujjar ka ta ce masa mushriki? Da yami da ya raina Annabi shekara 9 har ya shiga 40 ya zama mutum. Ya tan a ran ta taran nan radda ya karɓe shi, ya sa shi hanyar kasuwa ya tafi da shi. Aka kira ya gaya masa cewa wannan annabiyul muntazar ne, annabin da ake jira ne. Akan ya karasa da shi Sham, Ahlul kitabi su kashe shi, haƙura da cinikayya ya koma gida da kayan kasuwar tasa, ya dawo gida. Yana son a ci gaba da bautar gunki, ga mai rusa gumakan bai rusa shi ba. Allah kallon ɗansa ne ba zai iya bai kai musu su su kashe a huta. In ka ci a dabbansa ne, Abu Lahab ba babbansa ba ne. Mu kuma muna ne saboda jini kawai, muna ne saboda Abu Lahab. Abin da ya haɗa shi da Annabi shi ya haɗa Abu Talib da shi, bambancin su zuciya. Shi masoyi ne, shi magauci. Kin Abu Lahab muke iya ƙarfinmu saboda kinsa ga Annabi. San Abu Talib muke iya ƙarfinmu saboda sansa ga Annabi. Kuma duk mai kin Abu Talib maƙiyin Annabi ne kowaye, sai dai in bisa rashin sani. Amma irin wannan masu azaran boto kiyayya ce ga ma'aiki ta. Mai san Annabi ba zai murna Abu Talib yana wuta ba, ko gaske ne zai shiru. Faɗa min ribar da take ciki. Wanda ya ƙara rayuwarsa abota ka yaɗa cewa bai ci riba ba, ka kashe gwiwa wasu su kwaikwaya. Mawƙifin Abu Talib shi kaɗai ya fi na sahabbai duka, saboda radda ba shi duk wanda ake kan bamar guduwa suka yi, sai dai ɗansa shi ne ya zama a makwafinsa, wanda ya je ya tare su ya kwanta inda Annabi ke kwanciya, sanda kowa dare yake bi ya fice, shi kuma ya je cikin daren inda za su je su sansani ya tare su shi kaɗai. Faɗa min kamar Sayyidina Abu Talib a kakaf sahabbai. Illa kun canja al'amura da dabaru, mun kuma za mu fito da su. Ga riwayoyin nan duk tatsuniyoyi, mafi yawan nan duk hadisan Buhari ne na tatsuniya. Da haka ni na girmi wani ya min dodorido da Buhari ya ruwaito. Na wuce wannan wasannin. In mutum ya shirya ya fito mu zauna. Abu Talib in bai shiga aljanna ma ba ta da wani amfani kwata-kwata kwata-kwata.
Wanda ya yadda da kansa ya zo mu zauna kan magana Sayyidina Abu Talib da shi. Ka kawo min hadisan da suka kai ka gaya zan da hadisan tukun. Hadisai ko tatsuniyoyi? Tatsuniyoyin kawai na Muawiya su za ku zo kukunta mu da su? Ga ayoyin Qur'ani mabayyana suna. Duk da haka mushriki ne, laifinsa ya haifi Ali, ya taimaki Muhammadu Rasulullah. Abu Sufyana ya yaƙi Ali, Muawiya ya yaƙi Ali, sun yaƙi Annabi, sun cutar da shi, suka zama manya. Abu Ɗalib magauci. To ina gaya wa duk duniya ta ji ni, wannan hadisi na Bukhari tatsuniyar banza da wofi ce. Sasan na Abu Ɗalib ɗan wuta ne, ji Annabi, mushriki ne. Ai ba cewa yi ana ala dinin Lati wal Uzza ba, cewa yi ana ala dinin Abi Talib, ala dinin Abdul Muttalib. Abdul Muttalib din ba mumini ba ne? Ai mumini ne, babban waliyin Allah ne. Kaga amsa ya bawa jahilai ba su gane ba. Ai daidai take kace la ilaha illallah. Wai mai kake nema? Yana da kad alimu annabna na la mukazzabul ladaina wala yu'za li qawli al-abadil. Sun san ba mu ƙaryata shi ba. To me ya imanin? Ba shine gaskata ba? Kace wannan dan namu ba abin ƙaryata ba ne gunmu, kuma ba ma nasabta maganganun sa zancen banza. Mun yadda da abin da ya faɗa. Me kake so yi maka bayan wannan?
Nesa ta zo kusa. Shirin da ake ta so, ake ta tsammani, ake ta jiransa a wannan channel mai suna Kada Ka Manta Yaren Larabci. Alhamdulillah, mun fara shi a ɗaya channel ɗin. Saboda haka za mu ajiye muku link ɗin channel ɗin a description na wannan bidiyo ko kuma a ƙasan comment na farko. Da Allah ku je ku yi mata subscribe kuma ku yaɗa zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode. Allah ya bar zumunci. Kada ku manta, sunan channel ɗin ita ce Yakub Liman TV. Za ku gan shi a jikin wannan screen ɗin mun rubuta. Mun gode, muna tsammanin ku, muna sauraron ku, da fatan za ku je ku yi mata subscribe.